Gargaɗi mai zafi daga ƙasar Rasha zuwa ƙasar Amerika dangane da harin da suke cewa za su kawo Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Bacin maganar da Donald Trump ya yi na kan cewa zai kawo wa Najeriya hari, a yanzu haka manyan ƙasashe masu adawa da ƙasar Amerika irin su Rasha, Brazil da dai sauransu sun ja kunnen Amurkan dangane da wannan hari da ta ce za ta kai. Ƙasar Rasha ta ce a shirye take domin tarewa Najeriya duk irin ƙalubalen da Amerika ta ce za ta kawo mata hari, domin ya saɓa wa diflomasiya. Hatta hare-hare da suka kai Gabas ta Tsakiya sun fake ne ga masu tada ƙayar baya. Hakan kuma Najeriya sun ce ƙasa ce mai cikakken 'yancin da babu wani wanda zai sa mata baki akan al'amuranta. Donald Trump dai ya daɗe yana adawa da Najeriya duba da yanayin yadda tura ta kai tsami tsakaninsa da shugaban Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda bai taɓa ziyarar ƙasar Amerika ba tun da ya hau mulki. Bola Ahmed Tinubu dai ba sa shiri da ƙasar Amerika, wanda ko taro ake baya zuwa da kansa, sai dai ya tura Kashim Shettima. Ana ganin ƙawancen da Najeriya take yi da ƙasar Faransa da Ingila shine abin da ya ɓata wa Donald Trump rai. Duba da yanayin yadda ƙasar Najeriya take da cikakken arzikin man fetur da ma'adanai da sauransu. Wasu kuma suna ganin cewa Donald Trump ɗin yana so ya amfani da wannan dama ne domin kawo Najeriya hari, inda za su fake da kwashe arzikin Najeriya. An daɗe dai ana so a yamutsa hazo tsakanin rigingimun cikin gida a Najeriya, wanda hakan ya ƙi yiwuwa. Ƙasar Rasha dai ta ce ba zai ba ta zuba ido a yaƙi Najeriya ba, idan kuwa ta ce za ta yi hakan, to a shirye take a shiga faɗan da ita. Ƙasar Rasha dai ita ce ƙasa ɗaya tilo da ta fara fitowa ta yi magana dangane da maganganun da Donald Trump ya yi dangane da Najeriya, inda yake zargin cewa ana wa Kiristoci kisan illa. Donald Trump dai shine shugaban ƙasar Amerika wanda ya daɗe yana yin maganganu masu tada hargitsi a diflomasiyyar duniya. A nasa ɓangaren shi ma Bola Ahmed Tinubu ya magantu dangane da maganar da shi kansa Donald Trump ɗin ya yi, wanda ya ce Najeriya ba sa tsoron kowane irin ƙalubale da za su shiga. Najeriya ƙasa ce wacce bata dogara da wata ƙasa ba, hatta arzikin man fetur Najeriya tana cikin manyan ƙasashen duniya wanda suke da arzikin man fetur. Idan ka cire Gabas ta Tsakiya a Afirka, babu wata ƙasa da za ta nuna Najeriya arzikin na man fetur. A ɓangaren noma dai Najeriya ta yi fice, haka ɓangaren ma'adanai, wanda hakan ne ta sa sauran ƙasashe suke jin haushin ƙasar Najeriya. Allah ne ya ba wa Najeriya tarin arziki wanda an daɗe ana so a yamutsa hazo domin a samu ƙofar da za a dinga kwashewa. Wannan dai magana ta Donald Trump dai ana tunanin cewa yana ƙoƙarin janye kalamansa dangane da batun da ya yi, duba da yanayin yadda 'yan Najeriya ba su goyi bayan da wannan magana ba. Hatta Kiristocin Najeriya sun fito sun ƙalubalanci shi kansa Donald Trump ɗin, wanda suka ce ba sa goyon bayan a kawo wa Najeriya hari. Idan kuka fara ziyartar mu a wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.